Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 44. Ta samu Gwaggo ba ta falon, da alamu tana ɗaki tana wata sabgar. Sai ta zauna tana kai hannu ta ɗauki remote ta kunna TV, tare da saita tashar zuwa Bollywood. Port Harcourt. Tsaye Hanna take a gaban dining da ke nan upstairs tana sake gyara kulolin da ta zuba masa abinci. Abincin da na musamman ne wanda ta shiga kicin ɗinta na nan upstairs ɗin ta shirya masa shi. Babu inda ta kuskuro wajen yin amfani da ruwan maganin da ta wanke underwear ɗinta da shi. Ta kuma binne shi kamar yadda aka bata umarnin da zaran ta wanke shi ta tsame underwear ɗin ta binne shi ba tare da ta bari kowa ya ganta ba. Hakan ya sanya ma tun safe ta fita can wani waje ta binne shi kamar yadda Ramla ta bata shawara. Dawowarsa ne ma ta fara hidimar shirya masa lafiyayyar farar shinkafa da chicken sauce with salad. Ta markaɗa pineapple haɗi da coconut ta tashe shi bayan ta zuga ruwan maganin a ciki. Kamar yadda a cikin chicken sauce ɗin ma sai ta zuba ruwan maganin wajen dahuwarsa. Ta sauke numfashi mai nauyi lokacin da take jiyo takun tafiyarsa zuwa wajen. Sai ta juyo da fuskarta da ya sha light makeup ta sauke a kansa. Wani irin kyawu ta ga yayi mata cikin shigar ƙananun kayan da ya sauya bayan ya watsa ruwa. Duka bai wuce awa ɗaya da isowa ba, shi yasa bai fito cin abinci ba sai a yanzu. Bayan ya yi wanka ya ɗan huta. Manyan idanuwansa ke karakaina akan Hanna, yana ƙarewa shigar jikinta kallo. Tana sanye ne da skirt da riga da suka yi masifar fiddo surarta. Ƙaramin cikinta da ya ɗan fara tasawa ya bayyana kaɗan, saboda yadda rigar ta kama jikinta. Ƙirjin nan ya sake cika dam da dukiyar Fulani, don kusan rabin cikin a nono za a ce ya tsaya. Ya ɗan limshe idanuwansa tare da sake buɗe su a kanta. Yana jan kujerar dining ɗin baya ya zauna. Hankalinsa ya mayar kan kiran da ke shigowa wayarsa. Daidai lokacin da ita kuma Hanna ke zama kujerar da ke kusa da tasa. Ya ɗaga wayar yana ambato sunan US kafin ya ɗan saki ƙaramin tsaki yana faɗin, "Ban wuce awa 1.5 da shigowa ba fa." Ya sake ɗan yin jim yana sake faɗin, "Ok, but bana ji zan samu shigowa yau." Bai jira cewar US ba, ya ajiye wayar yana mai da dubansa kan Hanna da sam ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa. Yana sake haɗe face yana jefa mata wani kallo ya ce, "Wai Hanna, wannan wani irin kallo ne kamar baki taɓa gani na ba, me haka?" Hanna ta saki murmushi tare da narke murya ta ce, "I really miss you, hubby." Ya taɓe baki yana sakin ƙaramin tsaki ya ce, "Please, ki serving ɗina, ba surutu na fito ki cika ni da shi ba." Hanna ta ɗan gimtse fuska tare da turo baki ta fara serving ɗinsa. Duk abin da take yi yana satan kallonta. Kalaman Momi na dawo masa kwanya kamar a lokacin take furta masa su. Shiru Hanna ta yi tana duban sa a lokacin da ya kai spoon ɗin farko bakinsa. Wani yar ta ji saboda yadda tsikar jikinta ta tashi. Idanunta suka hasko mata yadda ta ɗauraye underwear ɗinta cike da ƙyanƙyami a ɗazu. Tana yi tana tara miyau a baki saboda smell ɗin maganin da ya kama underwear ɗin kansa ba mai daɗin shaƙa ba ne. Amma gashi a yanzu ta yi masa girki da wannan ruwan ƙazantar yana ci ba tare da ya san masifar da ke cikin girkin ba. Nan take sai zuciyarta ta karye, ta dinga ji tamkar bata kyauta ba. Kamar ta ci amanarsa ne da za ta ciyar da shi abincin da ko ɗanɗana shi ita ta kasa yi saboda ƙyanƙyami. Duk sai ta ji zuciyarta ta yi ƙunci. Nadama na son kama ta, amma wani ɓangare na zuciyarta ya fara kore hakan ta hanyar ƙawata mata nasarar da za ta yi idan buƙata ta biya. Tana kallo aka yi cinye abincin da ta zuba masa. Ya kuma shanye lemon abarba da kwakwar da ya yi masa daɗi sosai. Ya dire kwaf ɗin yana kallon ta cike da basarwa ya furta, "Hanna, me yasa ba kya min irin wannan lemon? Dama kin iya mai daɗi har haka amma ba kya son yi? Ina so ki kuma yi mini girki da kanki. Wannan abincin ya yi daɗi sosai." Hanna wani daɗi ya lulluɓe zuciyarta. Jin yau Edi Dukku ne ya iya buɗe baki.
Ya yabi abin da ta girka masa da hannuwanta. Wanda hakan kusan bai taɓa faruwa ba, domin shegin jin kansa baya bari ya yaba mata ko ta yi masa abin burgewa. Kanta ya wani fasu har tana limshe idanuwanta. Ta buɗe su a kansa, tana wani lanƙwashe murya ta ce, "Thanks, sweetheart. Zan yi ƙoƙarin ganin hakan ya faru. Wannan cikin ne baya bari na yin aiki yanzu saboda ba kowane irin ƙamshin abinci nake so ba." Edi Dukku ya wani taɓe baki yana miƙewa tsaye yake faɗin, "That's why ba na son shi, Hanna. Na sha gaya miki takura ce a gare ni wannan cikin. But ya sake mayar da ke so sweet a bed." Yadda ya yi maganar cike da yatsuna ya baiwa Hanna dariya. Ta aika masa da murmushi tana faɗin cikin muryar shagwaɓa, "I love you, my Edi." Ya ɗan tsare ta da idanuwansa kafin ya farta, "Come on, let's go, ki nuna min irin missing ɗina da kika yi idan da gaske ne." Hanna sai ta miƙe tana isa wajen da ya tsaye ta rungume shi ta baya. Bai jira komai ba ya juyo da ita suna fuskantar juna. Yana mai kai hannu ya ɗago face ɗinta tare da haɗe shi da nasa waje guda. Bakinta ya lalubo a hankali ya zura harshensa ciki yana bata wani irin light kiss da ke kiɗima zuciyarta. Ita ma bata yi sanya ba wajen sake shigewa jikinsa tana maida masa martani ta hanyar da zai kunna zuciya da gangar jikinsa. Sosai suka fara rikita junansu a tsaye a nan wajen. Kafin lamarin ya fi ƙarfin tsayuwarsu ya janye ta zuwa bedroom ɗinsa. Ban sake jin ɗuriyarsu ba sai can yamma sosai. Time ɗin da Hanna ta fito daga ɗakin nasa ɗaure da tawul. Ta nufi bedroom ɗinta domin sauya wani shigan. Bayan ta saka wata ƙaramar riga wacce tsayinta iya gwiwa ce. Sai ta ɗauki waya tana zama daga kan sofa ta danna wa Ramla kira. Bugu biyu a na uku Ramla ta ɗaga wayar tana soma jefo wa Hanna tambaya da cewa, "Hannatu, ina fata kin kira ne ki sanar da ni komai ya tafi ba samu kuskure ba ko?" Hanna ta saki murmushi tare da faɗin, "Ba a samu ba, Maman Ama. Ya ci abincin har fiye da yadda na yi tsammani. Komai ya tafi daidai, domin irin yadda ya tafiyar da ni ma abin har ya fara bani tsoro. Tun kafin ma maganin ya bi jikinsa sosai. Wallahi na jigata domin komai da wani irin zafi-zafi yake yin sa. Yana sakin tsananin sumbatun da bai taɓa yi ba." Ta dakata tana sauraron jin me Maman Ama za ta faɗi. Maman Ama ta tuntsire da dariya tana faɗin, Kaɗan ma kika fara gani, in dai aikin Boka Daniel ne, sai kin ce da kanki ya ishe ki. Kuma wallahi ba zai taɓa iya kusantar kowace 'yar iska ba. Idan ma da raina miki hankali yake, yanzu ne za ki gane hakan, domin ji zai dinga yi kaman ana ingizo zuciyarsa gare ki ne. Idan ba ke ya kusanta ba, zai taɓa jin duniyar ta yi masa daidai ba. Ke kuma yanzu sai kin dage da gyara kanki, tare da tsuma jikinki da kayan aikin da za su taimake ki, domin aikin ba na wasa ba ne. Na sha wahala lokacin da aka mini irin aikin akan baban Ama, da wata shegiya ta liƙe masa suna zina, da ƙyar ya dawo mini ni kaɗai. Amma fa na jigata kafin in sabu, domin ji za ki dinga yi tamkar ana ƙara musu ƙaimi ne. Ko kaɗan ba sa jin bari idan suka fara. Maman Ama ta ƙare maganar tana sakin wata shegiyar dariya ta mugunta. Ita ko Hanna sai ta ji duk tsoro ya cika zuciyarta. Don da gaske duk jikinta ciwo yake mata. Saboda yadda AD ɗin ya yi komai tamkar ana sake ingiza shi. Ba kamar yadda ya saba bi da ita a hankali cikin tsananin nuna wa gangar jikinta soyayya ba. Ta yi magana a cikin raunin murya ta ce, "To yanzu Maman Ama, wasu abu ne za su taimake ni? Don wallahi yau ɗaya kawai na fara tsorata. Anya ku zan iya jurewa?" Wani dariya Ramla ta sake saki kafin ta furta, "Za ki iya, Hanna, matuƙar kin sanya kanki. Sannan kin dai ji kashedin boka na yadda komai ba zai dinga nisan zango a jikinsa ba, aikin zai lalace. Don haka ki kula ki kuma dage da sanya masa wannan ruwan maganin a komai na cinsa ko shansa. Domin ba a buƙatar samun akasi, idan ba haka ba ke ce za ki kwana ciki, Hannatu." Hanna tsoro ya sake kama zuciyarta. Cikin murya can ƙasa ta furta, "Wallahi zan kiyaye, Maman Ama. Yanzu haka maganin gudun kar ya gani A can lokan kicin ɗina yake, inda babu mahalukin da zai ga goran har sanda zan gama zuba masa shi cikin abinci. Matsala ta ɗaya yin girkin da kaina, domin ba kowane kalar ƙanshin sanwa nake so ba. Ramla ta ja tsaki tana faɗin, ko mai aiki za ta iya girka masa, Hanna. Naki kawai ki shiga ki zuba maganin a cikin sanwar ba tare da ta gani ba. Hanna cike da kokonto ta ce, "A'a mama Ama, gwara dai na yi da kaina gudun ɓacin rana." Suka bar zancen a haka. Ramla na sanar da ita ranar da za su koma ƙauyen da bokan yake domin shaida masa nasarar da aka samu. Sannan kuma su jiyo ko akwai wata hanya da za a bi Hanna ta samu nasarar mallakar Edi Dukku, ya daina ganin kowace mace a gabansa sai ita. Sun manta bokan ya sanar da su ba za su taɓa samun wannan ba. Hanna ta ajiye wayar tana sakin murmushi, zuciyarta na sake tariyo mata yadda Edi Dukku ya yi komai da ita cikin ficewar hayyaci. Wani irin abu mai daɗi ya sake lulluɓe zuciyarta. Zazzafar soyayyarsa da kishinsa mai ƙarfi ya taso ya sake mamaye zuciyarta. Har tana ji a ranta za ta iya ci gaba da yin koma meye, matuƙar za ta samu nasarar kau da idanuwansa da zuciyarsa daga kan kowace ‘ya mace a duniya. Ya zamana ita kaɗai yake so da gani cikin duniyarsa da zuciyarsa baki ɗaya. Kaduna, Naj, ya jikin? Na ji ki shiru, na kira wayarki kuma a kashe, why? Nasirin ke wannan maganar sanda ta shigo ɓangaren Gwaggo ta same su tare da Najima suna hira. Najima ta dube ta da manyan fararen idanuwanta ta ce, "Jiki alhamdulillah. Nasrini, waya kuma haka kawai na kashe ta ta huta kwana biyu." Nasirin ta yi wa Najima wani irin duba cike da mamakin yadda haka kawai za ta kama kashe waya. Aiko baki isa ba. Kunna wayar zaki, wani irin ta huta? Kin san waɗanda za su neme ki ne su ji a kashe? Sa'an nan naki kike son jefawa a tunani idan sun kira kwana biyu sun ji a kashe? Please malama, go and bring the phone in kunna shi, akwai pics da na tura miki zan sake turawa. Na yi losing ɗinsu a wayata. Najima ƙirjinta ne ya masifar bugawa. Amma da ta tuna ta goge duk wani saƙonsa da ya turo, sai ta miƙe tana isa ɗaki ta ɗauko wayar. Da kanta ta kunna wayar kafin ta miƙa Nasirin tana faɗin, "Kin san ko sai yanzu da kika faɗa kan na yi wannan tunanin na cewa za su iya kira har in na Karima su ji wayar a kashe?" Nasirin ta aika mata rara tana faɗin, "To kin gani? Ai haka kawai ba za ki kama waya ki kashe ba, Naj, domin shine abokin hira da ɗebe kewar yanzu." Ita dai Najima duk jikinta ya yi sanyi, domin haka kawai zuciyarta ke rawa. Tsoron kada ya kira Nasirin ta ɗaga ko ya turo saƙo ta buɗe, duk ya cika zuciyarta. Ita kwa Nasirin kai tsaye gallery ta shiga ta yi marking pictures ɗin da take so ta senda su ta online. Tana shirin miƙa Najima wayar, saƙo ya shigo ta private number. Sai hankalinta ya ɗauku akan ta yi saurin buɗe saƙon tana faɗin, "Naj, kin ga kuwa har kin samu saƙo daga buɗe wayar. Maybe masu luba ɗin ne. Amma kuma private number ce, bari mu gani." Ta yi magana tana ware idanuwanta akan saƙon da ke rubuce. "Baby, me yasa za ki kashe min waya? Kina tunanin haka shine zai sa in haƙura da ƙudurina akan ki? Ne ba Naj, 'cause I love you irin soyayya da ban taɓa ji akan kowace ƴa mace ba." Waɗannan su ne kalaman da Nasirin ta karanta tana ware idanuwanta akan Najima kafin ta saki wata muguwar dariya. Hantar cikin Najima ta yi masifar kaɗawa har tana ji wani bagon fitsari na cika mata mara. Cikin zallar ruɗani da san nasarar da san natsar da kanta ta dubi Nasirin tana faɗin, "Wai Nasirini, me abin dariya? Waye mai turo saƙon?" Ta ƙarasa tambayar murya tana son bayyana tsananin rauninta da ruɗanin da ta shiga. Nasrin ta sake tuntsirewa da dariya kafin ta tsaye da dariya tana faɗin, "Wow, this is fantastic, Naj. Ki ce soyayya ce ta zo aka kashe waya don a azabtar da bawan Allah. Please, me na kashe masa phone, Naj? Kawai ki bashi dama mu ga da wace kalar soyayya ya zo. Amma wannan da alamu da zafinsa ya zo sosai. Ko?" Najima da dab take da sakin ihu saboda yadda ƙirjinta ke dakan lugude. Sai ta yi saurin warce wayar daga hannun Nasirin tana kashe ta baki ɗaya. Ta numfasa tana ɗago manyan idanuwanta da suka hargitse da ruɗanin tashin hankali ta ce, Please Nasrin, ki daina ɗaga murya kada Gwaggo ta ji me kike faɗi. Ban san shi ba fa. Ban san daga ina yake ba, haka kawai nake ganin yana turo min saƙonnin. So please, ki manta da batunsa don Allah, kar ma wani ya ji wannan maganar please. Najima ta ƙare magana cike da magiya tana yin ƙasa da muryarta, yadda Gwaggo da ke nesa da su ba za ta ji me suke faɗi ba. Nasrin ta saki dariya tana kallon yadda duk Najimar ta wani firgice. Cike da tsokana ta saɓe baki ta ce, "Ni dai ba wani abar zancen Naj, idan za ki baiwa bawan Allah dama ki bashi kawai. Dukkin wani ruɗe kamar wacce aka kama ta da kwarto. Baki kai ki fara soyayya ba ne ko me?" Najima ganin Nasrin da gaske so take, sai attention ɗin Gwaggo ya dawo kansu. Sai ta yi saurin tashi ta koma ɗakinta. Nasrin ta biyo ta tana ci gaba da tsokanarta. Amma ga tsananin mamakin Nasrin, sai ta ji Najima ta sanya mata kuka. Hakan ya sanya ta dakata daga tsokanar da take mata. Tana tambayar ta ko lafiya? Kamar Najima ta sanar da Nasrin ɗin komai, sai kuma wata zuciyar ta kwaɓe ta akan hakan. Ta share hawayen da suka kasa tsaya mata tana faɗin, "Babu komai, kawai bana son ana min irin wannan maganar Nasrin. Ina tuna wani abu ne na daban da san ba za ki gane irin raɗaɗin da nake ji ba." Nasrin duk jikinta yayi sanyi. Ta dubi Najima cike da tausayinta tana faɗin, "Sorry Naj, ba zan kuma ba tunda ba kya so. But ki gane cewa ba za ki iya gujewa soyayya ba, domin ke ɗin mace ce. Kuma sannan ke kyakkyawa ce da ta mallaki sura mai matuƙar fisgar hankali. Dole ne maza su yi rushing a kanki, ko kina so ko ba kya so. So babu wanda ya san me kike going through Najima. Su kawai ke suke kallo. Ke za su matuwa ba tare da tunanin komai ba. So ki dinga sanar da zuciyarki cewa komai dole ya wuce, ƙaddarar da ta same ki ba mai canjuwa ba ce, kuma hakan baya nufin ba za ki samu soyayyar gaskiya ba. Let bygone bygone Najima, ki facing sabuwar rayuwar da ke tunkaro ki ba wanda ya wuce ba." Nasrin ta ƙare maganar tana taya Najima sake jin pain ɗin irin ƙaddarar da ta same ta a rayuwa. Najima ta sauke numfashi mai ɗumi. Dukkanin kalaman Nasrin suka shige ta tare da ƙarfafa zuciyarta matuƙa da gaske. Domin ta sani iyakar gaskiyar kenan ta faɗi mata. Tabbas abin da ya faru ya riga ya faru. Babu mai share hakan daga littafin ƙaddararta. Ashe kenan ya zama dole ta bar abin da ya wuce ya wuce. Kamar yadda Nasrin ɗin ta faɗi. Ya zama dole ta yi facing rayuwar da ke tunkaro ta ne, ba wanda ya riga ya shuɗe ba. Ta jinjina kai tana jin ƙaunar ahalin gidan Alhaji Kabir Dukku na sake kewaye jininta. Wani irin ƙaunar su da baki ba zai iya misaltuwa ba. Musamman Nasrini da take jin ta tamkar shaƙiƙiyarta ce da suka fito ciki guda. Da wannan muryar nata mai matuƙar sanyi ta ce, "Na gode Nasrin, har abada ba zan fasa yaba miki akan yadda kike bani ƙwarin gwiwa akan ƙaddarar da ta same ni ba. Amma Nasrin, ba wai ina ƙin soyayya ba ne. Soyayya abu ne mai kyau kuma gaskiya ce tabbas. Sai dai a wannan condition ɗin da nake ciki, ina buƙatar in baiwa zuciyata space ta huta. Ina buƙatar nutsuwa sosai daga irin yadda nake jin ciwo a ƙarƙashin zuciyata, kafin in baiwa wani dama ya shigo cikin rayuwata. Kin fahimce ni?" Nasrin cike da gamsuwa ta baiwa Najima amsa da faɗin, "Na fahimce ki sis. Allah kuma ya ƙara miki juriya da ƙarfin zuciya. Tabbas kina buƙatar a baki lokaci." Najima cikin jin daɗin yadda Nasrin ta fahimce ta ta ce, "Shi yasa nake ƙara son ki Nasrini. Allah ya bar mu tare." Nasrin ta amsa addu'ar da cewa, "Amin ya Allah Naj." Daga haka suka kamo wani hiran. Amma zuciyar Najima har lokacin na tunanin ta ina za ta ɓullo wa wannan masifar da take shirin tunkaro rayuwarta. Wa za ta tara ta gaya wa cewa mijin ‘yar uwarta ne ke neman shigowa cikin rayuwarta da sunan wai yana santa? Tabbas akwai ruɗani mai tarin yawa a cikin lamarin, wanda idan bata yi taka tsantsan ba, tabbas zai jefa ta a masifar da ba za ta iya fidda kanta a ciki ba. Nasrin har bayan isha'i suna tare da Najima. Sai da Najima ta ci abincin dare ta sha maganinta, sannan suka fita zuwa side ɗin Momi.
Babban hijab kawai da littattafai su Nasirin suka ɗauka suka fito zuwa masjid, inda suka samu Malam Yunusa na jiransu domin fara karantar da su. Yau ma kamar jiya karatun awa guda suka yi ya sallame su. Yana mai yabawa da mai da hankalinsu da kuma saurin ɗaukar karatunsu. Duk yadda yau ma Nasirin ta so Najima ta amince su wuce side ɗinsu ƙi ta yi. Suka yi sallama da juna, tana mai nufan hanyar ɓangaren Gwaggo, su kuma suka nufi ɓangaren su. Port Harcourt, 10:45 p.m. Hanna ta fito daga ɗakin baccinta, ta nufi na Edi Duku. Tana sanye cikin transparent kayan bacci da suka bayyana surarta matuƙa. Dukkanin jikinta na fidda wani irin ƙamshi na musamman. Hatta da gashin kanta da ta ƙulle jelarsa a tsakiyar kanta. Ƙamshi yake, ta yi kyau sosai, ta sake cika da yin mugun fresh, irin na mace mai ciki da ke cikin hutu da jin daɗin rayuwa. Cikin da ya ɗan fara tsayawa ya bayyana ta cikin rigar da babu maraba da bata sanya komai ba. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga bayan ta doka sallama, wanda ko kaɗan bata ji ya amsa ba. Ko ya amsa ɗin kuma a ciki ne kamar yadda ya saba.
Mata tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura yadda kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa mini shi. Magani ne sadidan. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya harkar zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi gashi. Cikin kwalbar gace nake sa maka shi. Ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani. Wanga ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji. Kak! Sauran bayani ma ba ni gayin shi. Don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne kuma yadda kuka gane shi haka yake. Insha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.